الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 7 ga watan 5 shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 18 ga watan 8 shekara ta 1999. 19 ne ga watan? 19 ga watan 8 kenan. Kuma don ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam, wanda wannan shine darasi na 8. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen babin da yake magana akan wankan janaba ne ko? Akan taimama. Yau kuma za mu tashi babul haidi, babin da yake magana akan haid. Alhaidu wato jinin haila kenan. Malai ce alhaidu damun ja'alahu Allah ta'ala min rahmatihi wa hikmatihi fi rahimil mar'a. Shi asalin haila wani jini ne da Ubangiji ta'ala da hikimarsa da rahamarsa ya sanya shi a cikin mahaifar mace, giza'an dan ya zanto abinci lijaniniha ga jaririnta. Fa'iza wada'at, lokacin da mace ta haihu, ta hawwala ila labanin, sai Ubangiji ya juyar da wannan jini ya zanto nono da zai rinka fitowa ta maman mace, yaro na tsotsa ya sha, ligiza'i tifliha, dan ya zanto abincin jaririnta. Fa idza kanat ghayra hamilin wala murdi', yayin da mace ya zanto cewa ba ta da juna biyu kuma ba ta shayarwa, barza za'idu minhu fi awqatin ma'luma, to da haka sai a samu rarar jini wanda ba ya da amfani, shi yasa za ta buƙaci duk wata sai ta yi jinin al'ada. Lihaza yanduru an tahida al-hamil, haka ya ce da wahala ka samu mai juna biyu tana yin jinin al'ada. An gane ku? Saboda lokacin da ta fara jinin al'ada, a wato alamar cewa mace tana da ciki shine a daina ganin jinin al'ada. Dan da zaran ta samu jariri to sai Ubangiji ya juyar da wannan jini ya zanto shine abin da yaro zai rinka ginuwa da shi lokacin da yake jariri a ciki. Haka idan an haifar da shi kuma sai a juyar da wannan jini kuma ya zanto nono wanda zai rinka tsotsa. Shi yasa waɗansu kake ganin ko da sun haihu kuma ba sa yin al'ada har sai sun daina shayarwa. Kun gane da kyau? To amma akan samu canji daga wance zuwa wance, daga wannan mace zuwa wannan mace. Wa yata'allaqu bi khurujihi ahkamun, dan haka akwai hukunce hukunce suke da alaka da fitowar shi jinin al'ada din fil ibadat, waɗannan hukunce hukunce cikin al'amuran da suka shafi ibada tsantsa wa gairiha da waninsu, kamar yadda za mu gani cikin hadisan da suka zo cikin wannan babi. الحديث التاسع والثلاثون، حديثي نتلاتين ترى، wanda shine hadisin farko a cikin kitabul haidi ko babul haidi. An Aisha radiyallahu anha anna Fatimata bint Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك إرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Anna Fatima binta Abi Hubaysh, lalle Fatima yar gidan Abu Hubaysh, sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta tambaye annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqalat, ta ce da shi: inni ustahadu, ni kan jini ya zarce da ni, a kullum jini nike yi, ba ni da waɗansu kwanaki da jini ke tsayawa a jikina. Fala atuhur, ba na ganin tsarki. A fa'ada usala, shin zan daina yin sallah kenan? Shine tambayar da ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kullun sai ta ga jini a jikinta ya fito, bata samu tsarkakuwa ba. Tsarkakuwa shine mada bata ga jini ya yanke mata ba. To wannan na nuna kenan za ta yi ta zama diman da'iman ba ita bayan sallah. Kala, sai annabi ce la, ya ce a'a, inna zaliki irqun, wannan jinin da ke gani na yau da gobe na kullum kullum ba yankewa, inna zaliki, lalle wannan abin da ke gani irqun, jijiya ce. Ma'ana ba jini ne wanda yake daga cikin mahaifa ba na al'ada da mata suka saba yi duk wata. Wannan jinin ya samu ne sakamakon fashewar wata jijiya da ke ƙasan mahaifa. Wannan shine irq, wanda idan ta fashe sai ta rinka furzar da jinin, ba daga cikin mahaifa yake kai tsaye ba. Bambancin istihada da haida kenan. Shi jinin haila daga cikin mahaifa yake kai tsaye, jinin istihada ko ba daga cikin mahaifa yake ba. Idza ikhtalafa al-makhraj labudda an yakhtalifa al-hukm. Tunda mabubbugar su ta canja, kaga hukuncin ma sai ya me? Sai ya canja kenan. Dan haka idan jinin haila na wata ya saba yana fitowa cikin mahaifa, to sanadiyan fitowarsa kenan ba za ki yi sallah ba, ba za ki yi tawafi ba, ba za ki yi azumi ba, mijinki ba zai sadu da ke ba, ba za ki, ba za ki, ba za ki, ba za ki ababen da aka hana ba. To shi jinin istihada tun da ba daga nan yake ba, to hukuncin wancan yanzu kuma zai canza kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Da haka da ta ce ba zan yi sallah ba kenan, sai annabi ce la, inna zalika irqun, abin nan da ke gani sakamakon fashewar wata jijiya ce a jika. Walakin dai salata, sai dai yanzu matsalar shine ba za ki iya gane wanne ne kwanakin al'ada ba, wanne ne kwanakin istihada, duk kullum kina ganin jini. Sai ce to ga yadda zaki, walakin da'i salata, abinda zaki shine ki daina yin sallah qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, sai ki daina yin sallah gwargwadon kwanakin da kika saba kina yin haila. Alal misali, kafin wannan matsalar ta faru gare ki, kin saba duk wata kwana 5 kike yi al'adar ki, ko duk wata kwana 6 kike yi ko 7, kin dai san kwanakin da kika saba yi kafin wannan matsalar ta zo. Kuma kin saba a wata ɗin idan ya kama wannan kwana 5 ko 6 ko 7, a goman farko kike yin su, ko a tsakiya ne ko a ƙarshe ne, duk mace ta san al'ada ta wata. Wata ta san farkon wata take, wata ƙarshen wata, wata tsakiyar wata. To sai annabi ya ce da ita, yanzu tun da gashi kullun kina ta yin jini, ya zaki ki gane wannan haila ne, wannan istihada ne? Jini bai yanke ba, ballantana ki gane haka. Sai ce to abinda zaki da salata, sai ki daina yin sallah qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, gwargwadon kwanakin da kika saba yin haila cikin su. Idan kin saba farkon kowane wata dama 5 ɗin farko su kike al'ada, yanzu kowane wata idan 5 ɗin farko suka zo jini na zuba ɗin nan zaki ɗauka haila ne. Da 5 ɗin sun kare kuma ya zo mai kenan, ya zama istihada kenan. Sun maktasili, sannan sai ki wanka. Da wannan kwana 5 sun wuce ko kwana 6 sun wuce ko 7 da kika saba, sun maktasili, sai kawai ki wanka, wa salli, ki ci gaba da sallah ko da jinin bai daina zuwa ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya yace wa laysat bil haidati, abin nan da ke gani ba haila bace ba. Da haka yaya zaki? Fa idza aqbalat al haidatu, idan kwanakin hailanki suka gabato, faturki sala, sai ki daina yin sallah. Fa idza zahaba qadruha, idan kuwa gwargwadon waɗannan kwanaki ya riga ya wuce, faksili an kiddama, sai ki wanke jini daga jikinki, wa salli, kuma ki sallah. Abin nufi ki wanke jini daga jikinki ma na ki wanka kenan, sannan kuma ki sallah. An gane ko? To sai ma yu'khadhu min al-hadith, abinda za a iya koya ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko, alfarqu baina damil istihadati wa damil haidi, bambanci tsakanin jinin istihada da jinin haila. Fa damul istihadati huwa al-mutbiq, shi jinin istihada shine jini wanda yake al-mutbiq na dindindin, idan yazo baya da wani adadin kwanaki da yake yankewa har sai ranar da Allah ya ɗauke ko aka samu magani da aka magance zuwan sa din. Kun gane? Wa amma damul haidi, amma jinin haila kuwa falahu waqtun khas, yana da lokaci keɓantacce wanda kowace mace ta san shi, wata kwana 5, wata 6, wata 7, haka dai kowace da al'adarta. Wannan abu na farko da muka fahimta cikin hadisi kenan. Abu na biyu, anna damal istihadati la yamna'u min as-salah, jinin istihada baya hana mace yin sallah.
Wasa'iril ibadat, baya hana mace sauran ibadoji na yau da gobe. Kun gane da kyau? Jinin istihada baya hana mace sallah, baya hana ta sauran ibadoji. Mun fahimci wannan cikin hadisi, dan annabi ya ce kwanakin da zaki daina yin sallah su ne kwanakin da kika saba al'ada. Da wannan kwanaki sun wuce sai ki wanka ki ci gaba da sallah, ko ba haka ba? Ya zama ko da yana zuwa kenan zaki wanka ki ci gaba da sallah kenan. Ashe baya hana sallah da sauran ibadoji. Na uku, anna damal haid yamna'u min as-salati. Shi ko jinin haila yana hana yin sallah. Jinin istihada baya hanawa, jinin haila yana hanawa. Min ghairi qada'in laha, amma ba tare da ramuwa ba. Ma'ana adadin kwanakin da mace ta yi jinin al'ada na zo mata ba za ta yi sallah ba. Idan kwanakin sun shuɗe ba za ta raba wannan kwanaki da suka wuce ba kuma. Shine ma'anar min gani qada'in. Wa zakara Ibn Daqiq al-Eid anna zalika kal mujma'i alayhi min al-khalaf was-salaf. Al-imam Ibn Daqiq al-Eid ya ce wannan mas'ala da aka faɗa na cewa jinin haila yana hana mace yin sallah, kuma kwanakin da bata yi sallar ba babu ramuwa a kanta, wannan abu da aka faɗa kal mujma'i alaihi kamar abu ne ma da malaman musulunci sun yi ijma'i a kansa. An gane ko? Min al khalafi was salaf, daga malamai na ƙarshe da kuma na farko da suka wuce baya, duk sun yi ijma'i kan cewa jinin haila yana hana yin sallah, sannan ba dole ba ne kuma a ramata. Illa al khawarij, sai khawarij ne kadai suka saba. Ya faɗi wannan magana tashi cikin littafin Ihkamul Ahkam Sharhu Umdatul Ahkam. Dan shi Ibn Daqiq al yana da littafin da yawa sharhi na Umdatul Ahkam mai suna Ihkamul Ahkam cikin juz'i 2. To su al-khawarij wata ƙungiya ce ta yan bid'a da suka bullo lokacin sahabbai, ƙarshe ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tun lokacin Ali bin Abi Talib dai ƙarfin su ya bayyana. An gane ku? Annabi yayi ishara da siffofin su cikin hadisin Bukhari, yake cewa mutane ne wanda suke da zafin riko da addini sama da kiba. Ɗaya daga cikin ku zai raina karatunsa na Alkur'ani in ya ga yadda suke karatu, zai raina sallarsa in ya ga sallarsu, zai raina ibadarsa in ya ga ibadarsu. Amma suna fita daga cikin musulunci tamfar yadda kibiya ke fita daga cikin kwari idan an harbata. Haka manzon Allah ya bayyana. Yace galibin su matasa ne, alamar su kuma zaka ga suna yin kwalkwabo, suna aske gashin kansu ba tare da yin ibada ba. Da haka aske gashin kai gaba ɗaya ba lokacin ibada ba siffa ce ta yan bid'a. Kai haƙuri malam, ba da kai muke ba. Ba da kai muke ba. Na ga ya ji jiki da ya san da kai, kuma gashi ba hula ballantana ya sa ya kasa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Bukhari. Kun gane ko? Lokacin da mutum ya je aikin haji ko umara, wannan ibada ce ka aske gashin kanka. Ana son ka yi kwalkwabo gaba ɗaya ko ka yi saisaye. Manzon Allah addu'a ya ce, ya Allah ka ji kan masu aske kansu gaba ɗaya, ya Allah ka ji kan masu aske kansu gaba ɗaya, ya Allah ka ji kan masu aske kansu. Sannan kuma sai ce da kuma masu saisayen, da kuma masu saisaye din. Wannan a aikin haji ko umara kenan. Ha kuma idan kana da wata larura ta ciwon kai, amosani ya dame ka, aka ciwon kai ya dame ka, wannan yasa har sai ka aske gashin kanka, wannan ba kai laifi ba. Haka kawai ka aske gashin kanka, wannan to bid'a ne. Da haka Shehu Usman bin Fodi yake cewa ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, bare shi sunna ne, aske shi ko bid'a ce da ko mummunan hali. Eh, an gane ko? To dan haka sai a kiyaye kenan. To su khawarij suna da zafin addini ƙwarai da gaske, saboda zafin addinin su ma suka ɗauka sahabbai a hankali suke tafiya, suka kafirta su suka wuce gaba. Ina ganin ana tafiya a hankali da yawa. To saboda wannan zafin addinin nasu sai yasa a cikin aqidar su mace tana al'ada tana yin sallah, tana jinin al'ada kuma tana azumi. Idan ka tambaye su meye hujjar ku, sai su ce a cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce mai haila kar ta yi sallah. Babu. Mun bincika Qur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa. Sai mu ce mun yarda cikin Qur'ani ba mu samu nassi da ya fito karara akan haka ba, amma ku koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wana cikin Bukhari da cikin Muslim da cikin ina ne, duk za ku ga dalilai Ingatattu tamfar rana lokacin azhar, waɗanda ke nuna mace ba za ta yi sallah ba idan tana cikin jinin al'ada ko tana cikin jinin biki. To lokacin sai suka ce ai su wannan hadisan ba su yarda da su ba, saboda mai wannan hadisan sun kawo sabon abin da babu shi cikin Qur'ani. Kaga wannan jahilci ne. Ko su ce wannan hadisan sun ci karo da ayoyin Alqur'ani, duk hadisin da ya ci karo da Alqur'ani za mu jefar da shi. Ko su ce wannan hadisan sahabban da suka kawo su ababen tuhuma ne a wurin mu, yarda da su ba, don haka ba za mu karɓi hadisin su ba. To wannan shine su waɗannan su ne alqur'aniyuna na farko, yan tasinan farko kenan a tarihi. Dan su ne farkon wanda suka fara yin tawilin, suka fara cewa ba su yarda da komai ba sai alqur'ani. Suka ce aya ɗaya muke da ita cikin alqur'ani da take maganan haila, wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi. Abinda kawai aya ta ce ku nisanci mata in suna cikin jinin al'ada, amma bata ce su kuma kasu yi sallah ba. To wannan shine bata da yake samun dukkan mutumin da ya kaucewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za ka fahimci alqur'ani daidai wa daida sai in ka koma wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Kuma shi hadisi, gane cewa wannan hadisi ya inganta wannan bai inganta ba, ba da san rai ake wannan ba, ba da san zuciya ba ne ba. Ka'idoji ne na ilimi da malamai suka gindaya su tun fajarin addinin musulunci. Farkon wanda ya fara yin ishara zuwa ga ka'idoji na ilmin mustalahul hadis shine Imam Shafi'i cikin littafin sa Ar-Risala. Daga baya malamai suka yi ta rubuce-rubuce har ya zuwa yau kan ka'idoji da ake bi wajen karɓar hadisi, wanda kowane hadisi sai an ɗora shi kan wannan sikelin, in yayi daidai a karɓa, in bai daidai ba ki karɓa. Ba wai kawai da san rai ne zaka ce wannan da'ifi ne, wannan ba da'ifi ba ne, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. An gane ko? To wannan khawarij duk da su sun riga sun wuce da sunan ƙungiya khawarij, amma tunaninsu da aqidar su kuma na nan suna yaɗuwa cikin al'ummar musulmi, imma da salon yan kalakato waɗanda suke galibin su gardawa ne wanda suka karanta Qur'ani kadai ba su karanta ilimi ba, za su ɗauka babu wani hujja a duniya sai Qur'ani, ba ruwansu da hadisi. Imma kuma irin yan bokon da suka tasirantu da rubuce-rubucen Rashad Khalifa, wannan ƙasar Misra da ya je ya rayu a Amurka, yana da rubuce-rubuce da yake yadawa. Kuma galibin yan boko waɗanda suke son addini amma ba su yi karatun addinin ba sukan ɗauki irin wannan tunanin, su ware daban, suna yin wata irin sallar su daban, suna yin juma'a su daban, duk suna ganin sauran musulmai kafirai ne. Akwai irin farfashin su a nan Maiduguri, akwai su a Kaduna, akwai su a abin nan a Kano. To Allah da ya tsare mu. Da haka dai wannan tunani na cewa mutum Qur'ani kadai zai riƙe ba ruwan shi da hadisan manzon Allah kuskure ne, kuma yana kai mutum zuwa ga ramin halaka. Wannan kuma shine khawarijanci. Arrabi'a na huɗu, yana daga cikin alamomin su waɗannan khawarij, kaga ko mace tana cikin al'ada za ta yi sallah. Yana daga cikin alamomin su kuma inkarin ceto. Yana daga cikin alamomin su kuma inkarin dukkan ashratu sa'a da annabi ya ambata, alamomin tashin kiyama, kamar saukowar annabi Isa, kamar bayyanan mahdi, kamar kaza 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 kaza, duk waɗannan alamomin sun yi inkarin su. Yana daga cikin alamomin su inkarin azabar kabari, dan suna ganin duk wannan ya saba wa hankali. An gane ko? Su na farkon al'aqlaniyun ne, suna kafa hujja ne da hankali su ƙyale shari'a. To rubuce-rubucen su sun yaɗu cikin abubuwa da dama a zamunan musulunci da yake to an yi ta samun rubuce-rubucen su gwargwadon yadda gwamnati take goyon bayan su ko rashin goyon bayan su. Akwai gwamnatocin da aka kafa na musulunci waɗansu suna goyon bayan yan bid'a, don haka sai su taimaka wannan tunani na bid'a ya yaɗu. Akwai wanda ba sa goyon bayan, sai su rushe wannan kuma ya wuce. Haka aka yi ta har ya zuwa yau. To shi yasa kuma kasancewar musulmai suna cakuɗe da juna, dole akwai barbarar tunani, wannan yawa wannan tunani ya tallata wannan tunaninsa ko ta hanyar rubuce-rubuce ko ta wata hanya daban. Shi yasa sai ga mutum Ahlus sunna ne amma yana da'awa zuwa ga irin wannan da'awar ba tare da ya sani ba. An gane ku? Khawarij komai suna ɗaukar shi da zafi, babu wani abu da ake tafiya da shi a hankali a cikin tunaninsu. To kuma annabi ke cewa shi wannan hankali, shi wannan addini, addini ne matin mai matuƙar ƙarfi, fa awghilu fihi bi rifq, ko bi a hankali cikin sa. Yace dukkan wanda ya ɗauke shi da tsanani to sai addinin ya gagare shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Kuma yake ta jaddadawa sahabbansa da yake turawa kira wani wuri, yake cewa yassiru wala tu'assiru, innama bu'istum muyassarin wa lam tub'asu mu'assirin, ko kuma muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin. Haka manzon sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisansa. Duk yana dan kar mutum ya abin da su, dan shi shedan wuri guda biyu yake buƙata a dan adam. Wuri na farko sakaci, idan ya samu kai rago ne to sai ya buɗe maka ƙofar sakaci, kai ta sakaci da addini. Wuri na biyu kuma wuce gona da iri, in ya samu kai mai himma ne to sai ya buɗe ma kofofi na wuce gona da iri.
Sai ka wuce inda ake buƙata ka tsaya. Shi yasa suke cewa wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarafai qasd al-umuri zamimu. Kada ka zurfafa cikin al'amari kuma kar ka ragwance, kai dai ka tsaya tsaka tsakiya, haka ake buƙata. Abu na huɗu, annal mustahaba allati ta'rifu qadra 'adati haydha tahsabuha ko tahsubuha, na'am tahsubuha, wato ita mai istihaba wadda take gane kwanakin al'adarta, to za ta ƙirga wannan kwanakin na jinin al'ada, thumma tattasilu ba'da inqida'iha, da zaran kwanakin sun wuce sai ta yi wanka, litaquma ayyama tuhriha bil ibadat, domin a cikin kwanakin da suka rage ko da jini na zuwa tunda na istihaba ne, za ta ci gaba da yin ibadojinta allati tatajannabu al-ha'id, irin ibadojin da lokacin take al'ada take nisanta su. Kun gane ko? Wato mai istihada kullum hukuncin da zaka bata shine, da can kafin ki fara wannan jini na dindindin kwanaki nawa kika saba yin al'ada? Ta ce kwana 5. Ce to kowane wata da kin zo kwana 5 din da kika saba yi da sun wuce shikenan. Sauran kwanaki ko da jini bai wuce ba sai ki wanka sai ki ci gaba da sallar ki. Illa iyaka duk lokacin da kika zo zaki yi sallah sai ki kunzugun ki toshe ƙofar da jinin ke fitowa dan kar ya bata jiki kina sallah, kamar yadda waɗansu hadisin na gaba za su yi bayani. Na biyar, anna dama najisun yajibu ghasluhu. Yace mun fahimta a cikin wannan hadisi jini najasa ne ya wajaba a wanke shi. A ina muka fahimci wannan? Cikin hadisi da annabi ya ce faghsili anki dama, ki wanke jini ga barin jikinki. Wannan ya nuna jini najasa ne. To sai dai faɗin sa cewa jini najasa ne gaba ɗaya ba tare da bayani ba, wato akwai nau'i na kusuri a ciki, saboda ba dukkan jini ne ke zama najasa ba. Jinin haila najasa ne, jinin istihaba ma najasa ne, haka jini na nifas na biki shi ma najasa ne. Kun fahimta da kyau? Amma jini na dabbar da ya halatta a ci, kamar rago, kamar shanu, kamar awaki, kamar kaji, wannan jinin su ba najasa ba ne ba. Haka jini da yake fitowa daga jikinka kai dan adam sakamakon jin ciwo, ka ji rauni jini ya fita daga jikinka har ya bata tufafinka ko ya diga a wani wuri na jikinka, wannan duk ba najasa ba ne ba. Kun fahimci wannan da kyau? Duk maganar da kuka samu cikin maganganun malamai da ke cewa jini najasa ne, jinin dan adam lokacin da ya fito daga jikinsa ɗin nan, to wannan ba magana ce ingantacciya ba. Ingantacciyar magana shine jini ba najasa ba ne ba, in dai na dan adam ne wanda ya fito daga jikinsa, sawa'un raunin sabo ne ko rauni ne wanda ya kwan biyu, jinin na fitowa kila tare da wari da ruwan kurji, duk ba najasa ba ne ba wannan a shari'a musulunci. Zaka wanke shi a jikinka kawai dan kasancewarsa datti, amma ba dan ya zama najasa ba. An fahimci wannan da kyau? Dalili akan haka, sahabbai sun tafi wani yaki ko wata tafiya cikin dare, sun sauka a masauki, sai suka ƙyale wani, suka ce kai gadin mu yi barci, idan an jima kuma za mu tashi kai ma kai dan dana barci. Yana cikin barci abokanan adawa suka zo. A ba yana kai tsaye yana gadi, abokan adawa suka zo. Lokacin da suka zo ya tashi yana kiyamul laili, yana cikin sallah, aka harbe shi da kibiya a nan gurin, ya cire ta ya jefar, ya ci gaba da sallah. Aka sake harbo ta daga nan, ya cire ta ya ci gaba da sallah, jini ko ina jikinsa. Da ya gama ba wanda ya ce sallar ka ba ta yi ba. Inda suna da fahimtar cewa jini ɗin nan najasa ne, zai yi najasa ta bata jikinsa kuma ya ci gaba da sallah haka? To kaga wannan dalili ne mai ƙarfi. Ya sau nawa sahabbai ke jin raunuka a wajen yaƙi, su zo gida su yi jiya, jini na zuba jikinsu, su je masallaci su yi sallah, annabi bai taɓa cewa sallar ku ba ta yi ba. Abdullahi dan Mas'ud ranan wata idi ya zo ya kama raƙumansa ya yanka da dabbobi ya gama, jikinsa duk da jini, aka ce kada ka mata salati, kada ka mata salati lokacin azhar, kawai sai ya shiga haka bai wanke jinin ba cikin sallah haka. Sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Abdullahi dan Mas'ud ne fa. Abdullahi dan Mas'ud ne na cikin as-sabiqun al-awwalun. Abu na shida, annahu la yajibu ala al-mustahadati takraru al-ghusli li kulli dukhuli waqti salatin. Ba wajibi ba ne ga mai istihada ta ce za ta maimaita wanka a kowane lokacin sallah. Wato ita mai istihada wadda jini yake zuwa mata dindindin, dangane da lokacin sallah idan yayi, yaya za ta yi? Akwai al'amura guda biyu da hadisin annabi ya nuna za ta yi.
Akwai kuma na uku da waɗansu malamai suka fahimta ƙarƙashin hadisin ɗaya daga cikin matan Annabi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Al'amurra guda biyu da za ta yi, imma duk lokacin sallah ta yi alwala, ko da an yi azahar da ita, ta yi alwala, ta yi azahar, la'asar ta yi, tana da tabbas ɗin wani abu bai faru ba daga cikin al'amuran da ke warware alwala, in la'asar ɗin ta yi sai ta sake maimaita alwala. Haka in magariba ta yi, haka in isha'i ta yi. Wannan shine hukuncin ta, kowace sallah sai ta yi mai alwala. Shi yasa waɗansu malaman idan suka zo babin nawaqidul wudu'i sai su kawo damul istihadati, shi ma yana warware mai alwala. Mai istihada shikenan, in dai ta gama sallah yanzu, to wata sallah idan ta zo sai ta sake alwala. Kun gane wannan? To wannan shine hukuncin da zaka baiwa matar da take istihada. Kullum abin da zaki lokacin sallah dai, ki tabbatar kin je, in kin gama wata buƙatar ki ta tilas kin yi, to ki sa wani abin da zaki tare jinin yake hana shi fitowa, abin da dai mata suka saba suna amfani da shi. Kenan ki alwala ki sallar ki, illa asar ta yi haka, in magariba ta yi haka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine, idan azhar ta yi ba za ta sallace ta ba, sai ta bari sai la'asar ta zo, sai ta yi wanka irin wankan da ake na jinin al'ada, sai dai niyyarsa a nan gurin wankan istihada ne kawai. Idan ta yi wankan sai ta sallaci azhar da la'asar din a haɗe. Idan magariba ta yi ba za ta sallace ta ba, sai ta bari sai isha'i ta shigo, sai ta haɗa su kuma, sai ta yi wanka ta haɗa su ta sallace su lokaci guda. Idan asuba ta yi ta yi. Kaga ya zama kenan kullum sau nawa za ta yi wanka? Sau uku. Dan za ta haɗa azhar da la'asar, ta haɗa magariba da isha'i. Kun riga kun san dai tariqatul jam'i, ba wai ta sallace su gaba ɗaya, ta sallace wannan ta yi sallama ta sake ta yi ta sallace wannan. Sai Annabi ce inda za ta yi wannan to shi na fi so ta yi. Inda za ta yi wannan, haza a'jabul amrayn ilayya, kamar yadda hadisi za mu gani nan gaba, ina kyautar san kila zai kawo hadisi. Waɗannan ababe guda biyu duk tabbatattu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar mai istihada za ta yi. Abu na uku da malamai suka fahimta ƙarƙashin hadisin Ummu Habiba, kamar da zai zo nan gaba, shine cewa kowace sallah ta yi mata wanka. Idan an zo azhar ta yi wanka ta yi sallah, in an zo la'asar haka, magariba, isha'i, asubahi haka. To wannan ba nassi ne daga bakin Annabi ba, dan haka waɗansu malaman ba sa ɗaukan sa, sai suke fahimtar cewa wannan fahimtar Ummu Habiba ce, ijtihadin ta ne. To shi yana cikin masu wannan ra'ayin, dan haka sai ce annahu la yajibu alal mustahadati, ba wajibi ba ne ga mai istihada takrarul ghusl li kulli dukhuli waqti salati, maimaita wanka lokacin da lokacin sallah ya shigo. Na bakwai, zakara Ibn Daqiq al-Eid anna qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam faghsili anki dama wa salli. Ibn Daqiq al-Eid ya ce ƙarshen hadisin nan da makaranta yanzu, Annabi ya ce faghsili anki dama, ki wanke jini ga barin jikinki, wa salli, ki sallah, mushkilun fi zahir, wato za mu ga ya dan rikitas, li'annahu lam yuzkur al-ghusla, dan bai ambaci wankan janaba ba, ya ambaci ta wanke jini kawai. Wala budda fihi ba'da inqida'i ayyam al-hayd min al-ghusl, lalle ne ko idan aka ce kwanakin nan na al'ada sun wuce, to sai ta yi wanka sannan ta yi sallah din. Wal jawabu sahih, ya ce amsa ingantacciya da ya kamata a faɗa game da nan, anna hadhihi riwaya wa in lam yuzkar fiha al-ghusl, ita wannan riwaya da muka karanta yanzu duk da ba ambaci wanka cikin ta ba, fa hiya mutadamminatun lahu, lalle ta ƙunshi wannan wanka din, liwurudihi fi riwayati al-ukhra as-sahiha, dan kasancewar wanka din an ambace shi a wata riwayar daban kuma ingantacciya, allati qala fiha, wadda Annabi ya faɗa cikin ta ya ce waghtasili. Ai a riwayar farko ba ya faɗi wannan kafin mu zo fi riwayatin, ya ce walakin dai salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha thumma ightasili. Ya ambaci wanka din kenan. الحديث الأربعون, hadisi na 40 a cikin wannan littafi kuma na biyu a wannan babi. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, anna Umma Habiba istuhidat 7 sinin. Ummu Habiba ta gamu da larura na jinin istihada har tsawon shekaru 7. Fasa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi an zalik, game da haka. Fa amaraha an taktasila, sai Annabi ya umarce ta ta yi wanka. Fa kanat tagtasilu li kulli salatin, ta kasance tana yin wanka ga kowace sallah. Maganarsa cewa fa amaraha an taktasila, Sai ya umarce ta ta yi wanka. Me yake nufi? Kwanakin da kika saba al'ada da sun shuɗe, ki yi wanka, sai ki ci gaba da sallolinki. To sai da wannan ta riga ta gama jinin al'ada ya wuce kenan ko sauran ya zama istihada ko? To fa kanat tagtasilu, ita kuma sai ta kasance tana yi wanka li kulli salatin, ga kowane lokacin sallah daga cikin salloli biyar ɗin nan. An gane ku? To wannan me yake nuna mana? Cewa dai wannan hadisi da wancan wanda ya wuce kusan ma'anarsu a zahiri take, abin da ka fahimta a can shine kuma abin da wannan ke tabbatarwa. Ƙarin bayani a cikin wannan shine kasancewa za ta yi wanka ga kowane a lokacin sallah. To shine malati ikhtilaful ulama, ikhtalafa ulama fi ghusl al mustahadati li kulli salatin hal yajibu aw la. Malamai sun yi saɓani dangane da abin da ya shafi wankan mai istihada a lokacin kowace sallah, wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Fa zahaba ba'dhum ila wujubihi, wani sashi na malamai suka ce tilas ne, amalan bi ahadith waradat bi zalika fi ba'd sunan, dan saboda wani hadisai da suka zo a cikin sunan da suke tabbatar da haka. Wa zahaba al-jumhur min as-salafi, da yawa daga cikin malamai cikin salaf magabata, wa minhum Ali, daga cikin su akwai Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas wa Aisha, wannan duk cikin sahabbai ne, wal khalaf, da malaman da suka biyo baya, wa minhum al-a'imma, daga cikin su akwai waɗannan jagororin al'umma, Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad, ila adami wujubihi. Mazhabin Imam Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal suka ce ba tilas ba ne ba, mustadillina bil bara'ati al-asliya, suna kafa hujja da cewa asalin wankan ba a cewa wajibi ne sai in akwai dalili, amma in ba dalili ba za a tilasta mace ta yi ba. Wa huwa anna al-asl adam al-wujub, abin da ake nufi da al-bara'atu al-asliya din kenan, al-aslu adam al-wujub, asali abin ba wajibi ba ne ba, da haka ba a iya tabbatar da wajibin sai an samu hadisi. Wa ajabu an ahadith al-amri bil ghusli, duk hadisan da suka zo suka yi umarni da wanka, malaman nan sun ba da ansa game da wannan hadisai da cewa annahu laysa fiha shay'un sabit, su a wurin su ba abin da ya inganta cikin waɗannan hadisai. Amma akwai malaman da suka inganta wannan hadisai, kuma yana kyautata shine mazhabin Imam Shafi'i cewa mai istihada za ta iya wanka ga kowace sallah. To wannan dai al'amura guda uku shine abin da aka bayar da zabi. Biyu malamai duk sun amince, ɗaya aka samu saɓani tsakanin jumhur da kuma sauran malaman da ba su abin nan ba. Kun gane da kyau? Wa ghuslu ummi habibati li kulli salatin, wankan da Ummu Habiba ta rinka yi ga kowane sallah lokacin da take cikin kwanakin istihada, innama huwa min indiha, wannan ijtihadin ta ne, laysa amran min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba umarnin annabi ba ne ba laha gare ta fi kulli salatin cewa kowace sallah ta yi mata wanka. Wa innama amaraha bil ghusli faqat, annabi ya umarce ta da wanka ne kadai, wato na isna haila kenan, kama huwa fi riwayati sabita, kamar yadda ke cikin riwayoyi tabbatattu. Wa zakara Ibn Daqiq al-Eid annahu laysa fi sahihaini wala ahadihima annahu amaraha bil iktisal li kulli salatin. Ibn Daqiq al-Eid ya ce cikin Bukhari da Muslim, ko cikin Bukhari kadai ko Muslim kadai, babu inda annabi ya umarce ta cewa ki yi wanka a kowace sallah. Kasancewar babu cikin Bukhari, in ya zo a cikin sunan, ai magana ta riga ta kare. Abin da ake magana ga hadisi shine inganta, idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. To kaga a nan gurin inda waɗanda suka ce ai wankan suna nan, su ma suna da ansar da za su bayar. Amma shi wannan malamin yana tare da waɗanda suka ce ba lalle ba ne ba, dan haka kawai ya kawo wancan dalilin ya ƙyale, yana ganin wannan dalilin ya riga ya gamsu ba sai wala. Amma za su iya cewa to shikenan, tunda kun ce annabi bai umarce ta yi ba, amma gashi ya tabbata ta hanyar riwaya da kuma kun yadda ita tana yi, inda kuskure ne kuma da an sanar da annabi ya hana ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Da an yi wahayi ga annabi ya hana ta. Kuma waɗancan hadisai gaskiya akwai magana a kansu, da akwai hadisan da suka nuna dan annabi ya ce ayi. To illa iyaka an yi saɓani dangane da inganci ko rashin inganci. Ina nesa da littattafai na yanzu, ballantana in samu damar komawa gare su, don haka abin da ke cikin nan kawai nake karanta. An fahimci wannan. Ma yu'khadhu min al-hadith, ya ce abin da za mu iya fahimta cikin hadisin, wujubul ghusli alal mustahadati inda intihai iddati ayyami haidha. Tilas ne mai istihada ta yi wanka lokacin da kwanakin al'ada suka wuce mata, sai ta yi wanka na al'ada kenan, sauran kuma ga abin da za ta yi can. Al-hadithul hadi wal arba'un, hadisi na 41, an Aisha radiyallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ina'in wahid kilana junubun fakana ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana ha'id Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa aghsiluhu wa ana ha'id. Aisha take cewa kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina yin wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ina'in wahid, da bokiti ɗaya ko ƙwarya ɗaya. Ina kamar yadda muka faɗa tun guran nan shine duk abin da ake zuba ruwa a ciki dan ayi amfani da shi, bokiti ne, roba ce, ko ma me zai ansa sunan ina, matuƙar ruwa na amfani musamman wanka. Ita da annabi suna yin amfani da wannan guda ɗaya. Kilana junubun, tace kowane ɗaya daga cikin mu yana cikin janaba, wa na suna wankan janaba kenan. Fa kana ya amurni fa attaziru, annabi ya kasance yakan umarce ni fa attaziru, sai in sanya izari. Izar shine dukkan zanen da zaka daura a kogonka. Yakan umarce ni sai in daura zani, fa yubashiruni, ba wai lokacin wankan ba, wannan wata jimla ce daban fa. Fa yubashiruni, sai ya rungume ni, wa ana ha'id, hali ina cikin kwanakin haila. Abin nufi, duk da an ce idan kana haila ba za ka kusanci matarka ba, kusantar da aka hana ka ita ce kusanta ta nufin ka sadu da ita. Amma ta hanyar ku zauna kan shimfiɗa ɗaya, ku kwanta kan shimfiɗa ɗaya, ku rufa da mayafi ɗaya, ka taɓa jikinta ta taɓa jikinka, duk wannan babu laifi. An gane ku? Ta ce kawai abin da annabi yake idan ina cikin haila, ya so ya zauna tare da ni ko ya kwanta tare da ni wajen kwanciyar barci, sai ya sa in ɗaura zani ta yadda zan rufe abin da ke tsakanin cibiya zuwa gwiwoyi kenan ko. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta da ita a haka, ya amfana da dukkan ɓangarorin jikinta a matsayinsa na mijinta. Saduwa ce kawai babu, amma wannan ya halatta ko da ana cikin kwanakin al'ada. Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, annabi ya kasance yana fito min da kansa, wa huwa mu'takifun, alhali yana cikin itikafi a masallaci, fa agsiluhu, sai in wanke masa kai, wa ana ha'id, ni ina cikin kwanakin haila a lokacin. Me ke faruwa? Ga gidan Aisha ga masallaci, akwai ƙofa wadda da annabi ya buɗe kawai daga ɗakin Aisha sai ya shiga masallaci, ko daga masallaci ya shiga ɗakin Aisha. Sai ya ji kamar kansa ya dame shi ko zafi ko na yana son ya dan wanke kansa. Sai ya wa Aisha magana, yana daga cikin masallaci ba zai fita ya je can wurin ta ba, sai ya mata magana, sai ta ɗauko wani bokiti ko wani roba da ruwa a ciki, sai annabi ya mika kansa haka, ta rinka sa masa ruwa, ta wanke masa kansa, ta jika masa kansa ya ji daɗi, ta taje masa kansa. Alhalin tana cikin kwanakin al'ada, shi jikinsa na cikin masallaci, ita kuma ɓangaren jikinta yana ina? Yana ɗakinta. Ma yu'khadhu min al-hadith, irin abin da za mu iya koya cikin wannan hadisi na hukunce hukunce. Na farko, jawazu iktisali al-junubaini min ina'in wahid, halaccin masu janaba su biyu su yi wanka da bokiti ɗaya, ma'ana suna amfani da shi su biyu tsakanin miji da mata, ko wankan janaba ne ko ba na janaba ba ne, bai halatta ku shiga wanka kai da matarka. Na biyu, jawazu mubasharatil ha'id fi ma duna al-farj, halaccin mutum ya shafi jikin mace fi ma duna al-farji, a inda ba farajinta ba, wato saduwa da ita ne ba zai ba, amma ko ina a jikinta dan ya shafi jikinta lokacin da take cikin kwanakin al'ada a matsayin ta na matarsa, wannan babu laifi. Wa anna badanaha tahir, kuma mun fahimta cikin wannan hadisi ashe jikin ita mace din mai tsarki ne duk da tana kwanakin al'ada, domin da jikinta ba tsarki za ta taba annabi? Ba za ta taba annabi ba, tunda lokacin shi yana itikafi a masallaci. Lam tahulla fihi najasatun, najasa ba ta nasuwa cikin jikinta ta bita bi haidiha, wai kawai dan tana haila. Na uku, istihbab libusi hal izar waqt al mubashara, wato mustahabbancin cewa idan mace kina cikin kwanakin al'ada mijinki ya so yayi wasa da ke, to za ki sanya ɗan tofi ko ki sanya skirt ko ki sanya zani da zaki ɗaura a jikinki. Wannan mustahabbi ne waqtal mubashara, lokacin da mutum zai rungumi matarsa yayi wasa da ita tana cikin kwanakin al'ada. Mustahabbi ne, ba tilas ba ne ba. Saboda me ya ce mustahabbi? Akwai hadisin da annabi ke cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, duk abin da kaga dama kai da matarka in banda saduwa. To kaga nan gurin bai iyakance ba, ko daga gwiwa zuwa cibiya din bai iyakance maka abin da bai haramta maka ba, abin da ya haramta ma guda ɗaya shine saduwa da iyalinka. Wai me hikimar annabi yayi wannan? Wato kullum waɗanda ba su fahimci addinin musulunci ba ko abokanan adawar da suke so su zargi addinin musulunci, sai su kalaci wani abu guda ɗaya sai su munana wa musulunci da shi.
Ce to kaga ma annabin nasu kenan, gashi yana wasa da mace yarinya yar karama. Abokin adawa musulunci zai iya faɗa haka, sun rubuta irin wannan. Ce ka gan shi mace tana cikin kwanakin al'ada ma an hana shi ma, amma wai duk da haka sai ya wasa da ita, sai ya rungume ta. To wanda bai san musulunci ba sai irin wannan magana ta ruɗe shi. In yana son ya kare musulunci, yana son musuluncin amma bai fahimce shi ba ta fuskar karatu, sai ya ga cewa to irin wannan hadisan ba gaskiya ba ne, ya karyata su dan a huta, dan kar turawa su damu. Ko ba haka ba? Amma wanda ya fahimci addinin musulunci ya san wannan abin da annabi yayi ba wai kawai yayi ba ne dan shi moriyar kansa, yayi ne dan ya ba mu lasisi mu. Tunda duk abin da ya shar'antawa ne, ba wai shine ya zaƙu da ya mace ba ta yadda kwanakin al'ada ma sun masa tsawo ya kasa jurewa har yake wasa da ita, yayi ne dan ya shar'anta mana mu. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan ga dama ba sai ya jure ba, yoyewa matansa ta waye gaba ɗaya ma wata ɗaya yayi musu yaji, me ya faru? To ballantana wannan tana al'ada ba ga wacce tana nan ba ta yi. Kuma kai aka wajabta rabon kwana, amma nawa ba wajabta. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk zalika adna an taqarra a'yunuhunna, zuwa ƙarshen aya. Ubangiji ta'ala ce wadda kaga dama ka kira wuta, wadda kaga dama ka ƙyale ta. Rabon kwana ba tilas ba ne kan annabi. In ya zaba ya ce a nan ɗakin zai zauna dindindin, shikenan an zauna. In ya ce a'a a nan zan zauna, shikenan an zauna haka. Lokacin da Aisha take rigima kan wannan, da aya ta sauka ta faɗi wannan, ta ce lalle Ubangiji ma kawai abin da kake so shi yake faɗa maka. Sai duk abin da kake so kawai sai Ubangiji saukar da nasu ya halatta maka. Sallallahu alaihi wa sallam. Tare da haka annabi na son yayi adalci. Tare da haka annabi na son yayi adalci sallallahu alaihi wa sallam. To kaga a ce maganar cewa wai sha'awa ce ta sa ya wannan ba haka wani ba. Yayi ne dai shar'anta. Abu na biyu wanda shi yafi wannan fitowa fili shine asalin su a aqidar yahudanci, idan mace na cikin kwanakin al'ada ba a cin abinci da ita, ba a shan ruwa da ita, ba a zama shimfiɗa ɗaya da ita, kai gida ɗaya ma waɗansu ba sa zama da ita. Da ta fara al'ada sai a kore ta tafi gida, sai ya yanke ta dawo. To annabi ya zo da addinin da zai saba wa yahudanci, sai ya kai matuƙa wajen mu'amala da ita don ya rushe tsanar da Yahudawa suke wa mata lokacin su da, don ya nuna addinin sa akwai sadadawa, akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin mace da miji, ba addinin yahudanci ba ne wanda duk wata sai an kore ki gidanku. Tsawon kwanakin al'adar ki shine tsawon kwanakin da miji zai kore ki gidanku, ki je sai kin kare ki dawo. To annabi duk yana yin wannan dan ya nuna mana yadda za mu rayu da mata, dan ya nuna mana yadda za mu rayu da iyalinmu, dan ya nuna mata su ko masu kima ne a cikin addinin musulunci. In ba haka ba Aisha yarinya ta haka, tare da haka amma annabi haka yake sallallahu alaihi wasallam dan ya shar'anta. Ruwa zai sha wani lokaci, idan Aisha ta sha sai ya karɓa kuma daidai inda ta sa bakin ta sai ya sa bakin sa a wajen. Duk wannan tatyiban li khatiriha, da ita ta ji cewa kai lalle mijina fa ba dama ce ne a wajen sa sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai ma dan kar ka ga wani dan karaman fir'auna a gida, haka ake yi. Haka ake, kar ka zama ka zahafa da yawa. Kashi za ta guguwa, annabi karɓi kashin ba tsoka a jiki, shi ma ya sa bakinsa a wajen ya guguye wannan kashin. Duk wannan dan nuna kyakkyawan mu'amala tsakanin mutum da iyalinsa. Amma ya kasance kai ba kyakkyawan mu'amala tsakaninka da matarka, ai kai ma ka san baka kyauta ba. A san waɗansu haka suke, ba a fira da mace, ba a tattauna da ita, sai dai kawai in buƙatar sa ta tashi ta gan shi, in ko baya da buƙata da ita shikenan. Wai gida in mutum zai shiga, wai gani yake wai faɗuwa ne ya sallama, ai shi mai gida ne baya sallama, sai dai ya gyara murya. Wai dan me zai sallama? Wannan bai dace ba ko alama. Koyarwar addinin musulunci Allah cewa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna tare da su tare da kyautatawa, ku mu'amalanci iyalanku tare da kyautatawa. In ma kun ga wani abin da ya baku haushi tattare da su, to mai yiwa ku iya kin abu a zuciya, amma kuma Allah ya sanya alheri wanda ku baku sani ba a ɓoye. Ma'ana abin da kuka kidin sai ku yi haƙuri, ku lallashi zuciyarku. Yadda kai kake kin wani abu tattare da ita, ita ma tana kin wani abu tattare da wa da kai, sai ta yi haƙuri ta jure. Kai me yasa ba za ka yi haƙuri ka jure ba?
Amma mu inda ba ma adalci, duk haƙƙinmu muna buƙatan a cika mana cif, amma ba ma son mu bayar da wancan kuma cif. Yanzu ko saurayi ka samu wanda ba taɓa yin aure ba, yana zuwa masallaci yana qiyamul laili, Allah ya arzuta shi da abin nan, ya me kake sai? Ai ina son mai addini, mai qiyamul laili, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai ya tara dukkan siffofi wajen guda 10 ko 11, sai ya zube ya ce shi ka'ida sa kenan, ita ce matar da zai aura, ta yi boko, ta yi islamiyya, ta haddace ko izu 10, ta haddace suratul baqara, tana salatu duha, tana wane ne, duk ya har hada ya aje. To a dawo gefe guda, kai ma in ta ce ni ma bana so sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, kai kaga samu baka cika sharuɗan ta ba, ko ba haka ba? Kai kana son sai ta cika sharuɗa, to kai ka cika sharuɗan ta? Baka cika sharuɗan ta ba. Da ta samu wani ɓangare mai muhimmanci sai ta haƙura da sauran, kai ma idan ka samu ɓangare mai muhimmanci sai kai me? Sai ka haƙura da sauran. Amma in ka ce dukkan sharuɗan ka sai ka cika, sai sun cika game da mace, to ba za ka yi aure ba. Nemi abin da ya fi muhimmanci, in ya samu sauran ka lallashi kanka ka rinka ba kai wanka haƙuri. Annabi ke cewa kada mummune ya ki mummuna in ta ba shi haushi sakamakon wata ɗabi'arta, to so nawa ta faranta masa da waɗansu ɗabi'un. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ta musguna ma nan ɓangaren, tuna wani ɓangaren ai ta sa ka dariya, wani ɓangaren ai ta faranta maka rai, wani ɓangaren ta mayar da kai kamar wani sarki a gidanka. To wancan ɓangaren na kyautatawa sai yayi belin wannan ɓangare na munanawa. Amma ka ce kai 100% ka taimaka laifi, ka taimaka ba daidai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da dai aka halicce ta daga ƙashin haƙarƙari, to dole ka same ta a karkace. Annabi ce daga ƙashin haƙarƙari aka halicce ta, jikin ɗan adam gaba ɗaya babu inda ya fi lankwasa irin ƙashin haƙarƙari. Yace duk wanda yake son ya yi amfani da shi, ya yi amfani da shi a lankwashensa. In ya ce sai ya miƙar da shi to zai karye. To haka mace take. Hiya dhila'ul awja'u lasta tuqimuha ala inna taqwim ad-dulu'i inkisaruha atajma'u da'afan wa iktidaran ala al-fata alaysa ajiban da'afuha wa iktidaruha. Allah ne fa ce ita mai rauni ce, kai kuma kana son sai ta yi ƙarfi. Mai rauni ta fuskar tunani, mai rauni ta fuskar jiki, mai rauni ta kowane ɓangare, kai kuma so kake ta zama mai ƙarfi ta kowane ɓangare. Jikinsa ba a tsammanin za ta ɗiga a cikin masallaci, amma da mai haila da mai jinin biki kuwa an hana su shiga ne don jin tsoron mai kar jinin ya ɗiga a cikin masallaci, ya zanto sun sanya mai kenan najasa cikin masallaci, tunda su jinin na tare da su a lokacin. Kun gane wannan? Wanda yawanci haka waɗansu malaman suka faɗa, amma zance mafi inganci shine na farko dai mai janaba dan ya shiga masallaci bai laifi ba, dan ya shiga masallaci bai laifi ba, sawa'un ya shiga ya wuce ne ko me dai bai laifi ba. Dan da mai janaba da kafiri wanne ne yafi muni? Kafiri. Masallaci. Amma da mai haila da mai jinin biki kuwa an hana su shiga ne don jin tsoron mai kar jinin ya ɗiga a cikin masallaci, ya zanto sun sanya mai kenan najasa cikin masallaci, tunda su jinin na tare da su a lokacin. Kun gane wannan? Wanda yawanci haka waɗansu malaman suka faɗa, amma zance mafi inganci shine na farko dai mai janaba dan ya shiga masallaci bai laifi ba, dan ya shiga masallaci bai laifi ba, sawa'un ya shiga ya wuce ne ko me dai bai laifi ba. Dan da mai janaba da kafiri wanne ne yafi muni? Kafiri. Lokacin da aka kawo Sumama ibn Usal, wani shugaban kafirai ne, da annabi ya tura masa dan aike da saƙon musulunci, ya kama dan aiken ya kashe. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle duk inda aka gan shi a kawo mun shi hayyan aw mayyitan. Sai sahabbai suka ci karo da shi, ya ɗauko a yaransa da mutanensa za su tafi aikin haji irin nasu na larabawan jahiliya da suke yi. Sai suka zargo shi cikin fursunonin yaƙi suka kawo annabi. Da aka kawo shi sai annabi ya ce a ɗaure shi a cikin masallaci. Aka zo da shi cikin masallaci aka ɗaure shi jikin gwafa ko fila daga cikin filas ɗin masallaci aka ɗaure shi a jiki. Annabi ya zo same shi ce su mama menene ra'ayinka, me zaka ce yanzu? Ga abin da kai mana, ga abin da kai mana. Ce ah to me zan ce annabin Allah, in dai ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci a kashe shi, dan ni ma na yi kisa.
In ko kace ka yafe mun, to ai dama ba saban ka ba farau ba ne, ka saba yafe wa mutane. Sai annabi ya yi murmushi, sai ya tafi ƙyale. Annabi da kansa daga gidansa ya ce a ɗauko abinci a kawo masa. Aka ɗauko abinci aka kawo masa, kwanansa 3 a ɗaure a masallaci. Kafiri ne. To mai janaba fa yanzu nan daure wannan a cikin masallaci kwana 3, gashi a masallacin Annabi, sai ka ce mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Ma'ana hatta hadha al-kafir fi hali kufrihi ahsanu halan min al-junub, hal yakunu dhalik? Abadan la yakunu dhalik. To me zai faru kenan? Bayan kwana 3 sai manzo Allah ya ce a sake shi tafiyarsa, ya ce an yafe ma, je ka an yi tafiyar ka. Abin ya daure masa kai matuƙa, ya fita bayan garin Madina, ya ga kai irin wannan karamci, sai ya zo kawai ya kalmar shahada, ya shiga musulunci. To mahallin shahid dai gashi dai kafiri ne kuma an daure shi cikin masallaci a gaba abin nan ba. Sannan wafudu Najran, waɗansu Kirista da suka zo daga ƙasar Najran su gana da Annabi, Annabi ya karɓe su cikin masallacinsa. Wanda sanadiyar zuwan su ne da tambayoyin da suka yi da muƙabala da suka yi da Annabi, galibin ayoyin suratu Ali Imran suka sauka, har zuwa inda Allah ke cewa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin inna hadha lahu al-qasas al-haqq. To kaga kenan dan mai janaba ya shiga masallaci bai laifi ba, binan ala hadha al-qawl. Kuma irin tambayoyin da mutane ke yi yanzu, ba mu iya gyaran lantarki ba sai muka nemo wani kafiri ya shigo masallaci da ya gyara, yayi laifi? Bai laifi ba. Ba mu yi laifi mu da muka kira shi zo ya gina masallaci ko ya zo ya gyara masallaci, ba wani laifi da kai a shari'a musulunci. An fahimci wannan da kyau? Illa iyaka ita mai haila da mai jinin biki ya kamata su yi kunzugun, ma'ana su sanya wani abin da zai hana jinin al'ada din fita. Wannan shine zance mafi inganci. Amma mu ce haramun ne kaulan wahidan haka, wannan dalilin na wannan hadisin kadai ba zai nuna haka ba, tunda da shigowa ta annabi ya hana sai mu ce haka, amma ita ta tsaya daga waje ta ce miƙo kanta, kuma ta iya yiwa shi ya tsaya daga cike ce ga kai na ki wanke mu, amma dai ba hana ta ba, laysa nassan fit tahrim, wa inma yultamas ko yutalammas minhu ko yushammu minhu ra'ihatu tahrim, lakinnahu laysa nassan fi zalik. Abu na shida, ibahatu mubasharatiha al-ashiya'a ratbatan aw yabisatan. Ita mai jinin haila tana cikin kwanakin haila, ya halatta ta taba abubuwa. Waɗannan abubuwa da za ta taba ko ɗanyu ne wanda yake mai lema jikinsa ko kuma busasshe, duk in ta taba dai ba ta ɓata shi ba. Za ta iya dafa maka abinci, za ta iya maka girki, za ta iya maka komai, tana cikin wannan kwanakin. An gane ko? Tun da gashi wannan ta taba jikin annabi kuma amma gashi na itikafi kuma ba nuna akwai laifi ba. Wa min zalika ghaslu sha'ri wa tarjiluhu. Daga cikin abin da za ta iya wa mutum, za ta iya wanke ma gashin kanka, za ta iya taje ma gashin kanka kuma. Na bakwai, annal mutakifa idza akhraja rasahu min al-masjid la yu'addu kharijan minhu. Mai itikafi idan ya miko kansa waje ko ta window ko ta ƙofar masallaci, to ba a ƙirga cewa ya fito daga cikin masallaci, har yanzu yana ciki kenan tunda jikinsa yana ciki. An gane ko? Wa yuqasu alaihi ghayruhu min al-a'dha, banda kai duk abin da ya fito da shi waje ma ba a ƙirga shi ya fito, matakar dai sauran jikinsa na cikin masallaci. Kamar ya miko hannunsa waje, har yanzu yana cikin masallaci bai fito ba, ko ya mika kafarsa waje, duk wannan daidai yake da kai. Wa yuqasu alaihi ghayruhu min al-a'dha idza lam yakhruj jami'u, ko idza lam yukhrij jami'a badanihi, idan bai fitar da dukkan jikinsa ba. الحديث الثاني والأربعون، حديثنا 42، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض فيقرأ القرآن. عائشة تتي من ذا الله يا كسنتي يتكئ ينا كيشن جداوة في حجري akan cinyoyina wa ana ha'idun alhali ina cikin haila, fa yaqra'u alquran, ya rinka karatun alqur'ani. Annabi dan tayar da kai haka a jikin ta yana karatun qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce dangane da hijri, ko ka ce alhajru ko alhijru, dukkan lugabi ne a larabci akwai shi. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a fahimta cikin wannan hadisi. Na farko, jawazu qira'ati alqur'ani fi Hijr alha'id. Idan ka kwanta jikin matarka tana cikin kwanakin haila, ba laifi dan ka karanta qur'ani, li'annaha tahiratul badani wasiyab, dan tufafinta masu tsarki ne, haka jikinta ma ana ƙirga shi masu tsarki. Wannan jinin al'ada hukunci ne kawai. Na biyu, tahrimu qira'ati alqur'ani ala alha'id, haramcin karatun alqur'ani ga mai haila. Wannan abin da yayi da'awa ɗaya ne daga cikin maganganun malamai. Akhdhan min tawahhum imtina'il qira'ati fi Hijr al-ha'id, qala Ibn Daqiq al-Eid.
Wato istinbadi ne na lungu ƙwarai da gaske Ibn Daqiq al-Eid yayi shi. Wai yanzu cikin wannan hadisin aka fahimci cewa ashe haramun ne mai haila ta karanta Alqur'ani. Ta ina aka fahimci wannan? Yadda bayani yake, maganar Aisha cewa annabi na kwanciya a kaina ya karanta Qur'ani, wai suka ce ta faɗi haka ne dan mayar da martani ga masu zaton cewa in ka kwanta jikin mai haila ko ka gida da mai haila ba za ka karanta Qur'ani ba, dan ita bai halatta ba a ya karanta, to kai ma in ka kwanta bai halatta ba. To wai sai ta kawo wannan hadisi dan bambance tsakanin mai karantawa da ita mai haila din. Amma gaskiyar al'amari wannan ba wannan istinbatin bai kai da ake buƙata ba, saboda akwai hadisin Muslim ko Bukhari da yake cewa annabi, hadisin Aisha da kanta take cewa annabi ya kasance na ambatan Allah a kowane hali yake ciki. Yazkurullaha fi kulli ahyanihi, yana ambatan Allah a kowane hali. Sai malamai suka ce kowane hali ma'ana da halin janaba da halin da ba na janaba ba. Doka wajen karfafuwar najasa ko karfafuwar kari da najasa a da jinin biki da jinin al'ada da janaba duk girman su ɗaya, ko ba haka ba? Ba wanda ya fi girba. Ma jaza li haza jaza li haza, ma lam yujuz li haza lam yujuz li haza. Tunda ya halatta har kana cikin haila ka karanta, har kana cikin janaba ka karanta alqur'ani, to mai haila ma ya halatta ka karanta. Yazkurullaha fi kulli ahyani. Ina fata an fahimta. Dan haka zance mafi inganci shine mai haila za ta iya karanta qur'ani, mai janaba zai iya karanta qur'ani, mai biki za ta iya karanta qur'ani. Maganar cewa illal ayata wa nahwaha, sai aya ɗaya da makamanciyar ta litta'awuzi dan neman tsari, magana ce ta ijtihadin malamai. Duk ijtihadin da ya dace da daidai lada biyu, wanda ko bai dace da daidai ba lada ɗaya. Kuma abin da ya sa muka ce qur'ani, wato su malamai inda aka sami tangarda din bambance tsakanin dukkan qur'ani da wani ɓangare na qur'ani. In dai ka halatta mata karatun aya ɗaya, ya zama wajibi ka halatta mata duka. In ko ka haramta duka, to ya kamata ɗayar maka yi mai ka haramta, domin aya ɗaya mai ce Qur'ani. Yanzu da nace wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, menene wannan? Qur'ani. Qur'ani dukan Qur'ani Qur'ani ne, aya ɗaya ma Qur'ani ne, sura ɗaya ma Qur'ani. Don haka wai sai su ɗauka cewa wai inda za a kawo Qur'ani cikakke, idan ka cire suratul Fatiha to wannan ɓangaren ɗaya ya halatta mace ta taba dan ba'dul Qur'an ne, laysa kullul Qur'an. To dan Allah zan tambaye ku, mutum da ya yarda da dukkan Qur'ani gaba ɗaya sai wannan aya ɗayar da kuka halatta mai janaba ta karanta ko mai halatta karanta litta'awuzi sai bai yarda da ita ba, ya zama musulmi? To me bambanci tsakanin aya ɗaya da duka? Wai me yasa aka zargi Yahudu? Dan sun kafircewa littafin su gaba ɗaya? A'a, wani ɓangare suka kafircewa. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ta afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna. Idan ka ɗauka taba alqur'ani da janaba ko da jinin haila ko da jinin biki wulaƙanta qur'ani ne, dan haka sai ka ce kar a wula, kamar ka ce to kar ku wulaƙanta shi duka, amma ku ɗauki aya ɗaya kawai. Kamar haka ce kenan. Ya zama tufka da warwara. Wato waɗannan dalilai ne da sauran malaman suke faɗa wanda suka ce za a iya taɓawa. Dalilai ne ko masu ƙarfi, za a gan su kaljibalin rasiyat subutan wa sumuda, tamfar duwatsu kafaffu wanda ba za ka iya ture su ba. A to ya za ka yi da wannan dalilan da Allah? In dai kuka ce ya halatta ta karanta aya ɗaya, to ya halatta ta karanta dukkan Qur'ani. An fahimta ko? In aka ce bai halatta ta karanta ɗaya mata, wannan kuma wata magana ce daban. Dan haka kaga nan maganarsa cewa mace ba za ta karanta alqur'ani ba idan tana cikin kwanakin al'ada, wannan ba a sallama masa ba. الحديث الثالث والأربعون حديثنا 40 دأكو عن معاذة قالت سألت عائشة رضي الله عنها فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة. معاذة تاتم بي عائشة cewa wai mai yasa ita mai haila take rama azumin da ya wuce ta sakamakon jinin haila ɗinta, amma ba ta rama sallolin da suka wuce ta, me yasa aka bambance? Faqalat, sai Aisha ta ce A haruriyatun anti, shin ke ma yar garin Harura a ce? Fa qultu, Mu'aza tace sai nace lastu bi haruriyatin, ni kan ba yar garin Harura a bace ba, walakin as'al, tambaya kawai nake yi. Menene sirrin Aisha ta faɗi wannan magana? Khawarij ɗin da muka yi bayanin su a baya, wanda muka ce annabi ya ce za ku rena sallar ku in kun ga tasu, za ku rena kaza kun ga tasu. Farkon lokacin da suka yi wa Aliyu bin Abi Talib tawaye, sun je wani ƙauye ne mai suna Haraura, can kusa da garin Kufa, suka kafa sansanin su da rundunar su dan yaƙa sauran musulmi, suka ce kowa ya kafirta sai su. To shi yasa duk wanda aka ya ɗauki aqida irin tasu sai a ce huwa haruri, wato dan garin Harara ne. Shi yasa da ta zo ta ce wai me yasa mai haila za a ce ta yi kaza ba za ta yi kaza ba? To Aisha tana da masaniyar ashe su khawarij suna halattawa mai jinin al'ada ta yi mai sallah, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ta ce a haruriyatun anti, ke ma wannan yar bid'a ce, yar khawarij ce ko bai ce? Ta ce lastu bi haruriya, a a ni kam Allah tsariga tari da saran shuka ba cikin su nake ba, lastu bi haruriyatin, ni kam ba haruriya bace ba, walakin ni as'al, tace kawai tambaya nake, walakin as'al. Faqalat, sai Aisha tace kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i sawmi. To in dai tambaya kike gashi, kana yusibuna zalika, jinin al'ada ya kasance yana samun mutum lokacin annabi, fa nu'maru bi qada'i sawmi, sai a umarce mu cewa mu rama azumin da ya wuce, wala nu'maru bi qada'i sala, amma ba a umartar mu cewa mu rama sallah. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, annal ha'ida taqdi siyama wala taqdi sala, mai haila azumin da ya wuce ta za ta rama shi, amma sallah ba za ta rama ba, li'anna salata tatakarraru kulla yawmin khamsa marratin, dan ita sallah tana maimaituwa a kowane yini har sau biyar, fa hiya ibadatun mustamirra, da haka ibada ce mai zartewa, wa yahsulu min i'adatiha wa qada'iha mashaqqatun aidan, sannan idan aka ce sai an rama ta, to wannan zai haifar da wahala ƙwarai da gaske. Na biyu, anna taqriran nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummatahu ala shay'in yu'addu min as-sunnah. Idan annabi ya tabbatar da mutanensa, sahabbansa kan abu, to ana ƙirga wannan abu cikin sunnar annabi. Dan Aisha bata ce kaza, sai ta ce an yana samun mu lokacin a da can, sai a umarce mu da kaza, ba a umartar mu da kaza. Waye ke umartar su kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, al-inkaru ala kulli man sa'ala su'ala ta'annutin wa mujadala. Ashe ya kamata ya inkari ga dukkan mutumin da ya tambaya tambaya ta ta'annuti, tambaya ta'annuti wadda ba ansa kake nema ba, yar kure ka zo yi. To malami ya kamata ya ladabtar da kai a irin wannan hali in ya fahimta ka daga gare ka. Wa mujadala ko tambaya ta jayayya, duk malami na iya ladabtar da irin wannan. Wani dan bid'a aka turo shi wata rana da wata mas'ala irin ta rabon gadon nan. Ka san galibi malaman bid'a ilimin luga irin na gida ɗin nan, su wace ce maqamatul hariri da wane ne da wane ne, da kuma ilimin fiqhun mazhabar malikiya haka, suna ƙoƙarin su karanta shi sosai. To kullum so ga Ahlus sunna tsammani suke baka san wannan ba, kai da an taba ka aya da hadisi ne. To saboda haka bari su tambaye ka fiqhu. Sai ya zabgo wata tambaya cikin babun fiqhu wanda an riga an saba faɗin ta a soro, dama ana alfahari da ita. Ya zabgo ta, to da na tashi bashi ansa sai na bashi ansa da larabci, sai ya rasa kuma yadda zai da ransa. Da na ki bashi ansa da Hausa, sai na bashi ansa da larabci. Tana nan cikin babin rabon gado, wani lokaci ba faɗe ta dan kar mu fita daga cikin abin da muke ciki, ko ya haƙuri. To shi bai sani ba matsalar gaba ɗaya ma akwai wanda sun waƙe ta a waƙe, saboda haka da na faɗa masa larabci ba sai na sake kawo masa ita kuma a waƙenta yadda take. To wani lokaci mutum na tanadar irin wannan saboda irin wannan ranar. Kai mai da'awa zaka gaba da irin wannan yan ƙalubale, wanda ko malamin sa ya faɗa masa ya zo ya ce idan ka je ka tambaye shi kaza. Na huɗu, tabayyinul ilmi liman talabahu lit-ta'allumi wal istirshad. Bayyana ilimi ga dukkan mutumin da ya tambaye shi domin neman sani ko don neman shari'a. Idan mutum ya tambaye ka tambaya ta neman shari'a, sai ka ƙoƙari ka bashi ansa gurgurdan abin da ka sani. Na biyar, kaunul ha'id la taqdi salata li ajli mashaqqa. Kasancewar ita mai haila ba za a ce ta rama sallah ba dan saboda akwai wahala ciki. Min al-adillati allati tuqarriru al-qa'idatu al-islamiyya al-amma. Wannan yana cikin dalilan kenan da ke tabbatar mana da wannan ka'idar ta musulunci ga mammiya cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir.
Innal mashaqqata tajlibu at-taysir. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda suke da alaka da darasin da muka yi, ya kamata mu riƙa saba wa cewa tambayoyin su riƙa alaka da darasin, ina ga zai fi ba da fa'ida da yawa. Na'am, bismillah malam.
Matan da jini ke zuwa mata ɗin, to shin idan tana da aure ya da jini saduwa ne ko ba saduwa ne?
A mai istihada wadda jini ke zo mata koyaushe, kamar yadda muka ce za ta iya yin sallah, za ta iya yin azumi, to haka mijinta zai iya saduwa da ita, bai laifi ba, bai laifi ba. Na'am.
Karamar lawo, wallahi ban fahimci wannan abu ba tun ranar da muka ainihin karanta.
Shine ne?
Da yake cewa faqad dallat ahadith ala maqadiril mukhtalifa din. Wai ahadith ɗin nan maganganu ne ko kuma a hadisai ne?
Hadisai yake nufi. To amma ina suke hadisan? Shine magana. Kaga dole sai an ga hadisan.
Eh, insha Allah.
Ganin su daban, ingantuwar su kuma daban, sannan kuma istinbadin da ke ciki. Wannan hadisai sun nuna haka ne nassan ko kuma istinbati akai a ciki. Yanzu ko abin da ke gaban mu hadisi ne ingantacce. Yawwa. Duk da haka rannan muka ce idan mutum ya dada mun ce yayi laifi, idan ka zo yin wanka ka ƙara akan sa'i guda ka yi laifi? Ba kai laifi ba. Amma muka ce ga abin da bai faɗa har wancan ke masa inkari, to a yaya ba za ina da gashi da yawa, ya ce wanda ya fi ka gashi da yawa ma yayi da haka. To da hadisi a hannunmu kuma sai mu abin. Na'am.
Kuma ya tambaya game da ɓangaren ilahi. Akwai
Ba mu da tambaya game da abin da ya shafi haila da istihada? To bismillah. Ya haƙuri mai ilahi tukuna magana wadannan. Na'am.
Dangane da wani hadisi da aka nuna mata suka ce wata mata take cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zama kwana 40 ba tare da ya umarci su rama sallah ko azumi ba. Ya inganta? In ya inganta kuma wata natija hadisi?
Kana nufin a yana magana akan haila?
A biki.
Biki yake magana. Eh, hadisin da yake nuna kwanakin biki yana yin kwana 40 hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce. Amma wannan yana magana ne kan a gejinsa. Malamai suka ce ƙarshen abin da zai iya kaiwa kenan. Ta iya yiwa ranar da ta haihu ma jini ya yanke, wata kuma bayan kwana 2 ko 3, ba lallai ne sai ya kai 40 ba. Da wannan waɗansu malamai suka kafa hujjar cewa matsalar malaman da ke cewa biki na kaiwa kwana 60 ba daidai ba ne, da gashi annabi ya iyakance shi a nan. Hadisin ingantacce ne, ya inganta. Najin Nasiruddin Albani ma ya inganta shi cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Na'am.
A tambaya na wuce a kan wannan wankan janaba.
Eh.
Da ka yi bayani jiya, ka ce wai wanda in ya yi wanka ba zai kawo ba zai.
Ba ta aka ba zai yi ba. Idan ka ce ba zai yi ba to kenan dan yayi haramun.
A ba za ba zai sa
Na fahimta. Duk wannan ba ta ne ba za a sa ba. Ka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi alwala ko wanka baya sa tawul ya goge jikinsa da shi, sai dai ya amfani da hannunsa. Sai muka ce hakan da ka saba ne karasa ya haƙuri. Muka ce yin hakan mustahabbi ne. Ka fahimta? Da ka taka ji. Yin haka din mustahabbi ne. Idan ka sa tawul din ba haramun kai ba, amma da a ce zaka share da hannunka shi yafi. Ka fahimci wannan? To faɗa abin da zaka faɗa.
Na gane ne kaga.
Eh?
Gashin matan da haka kan
Duk ɗaya ne da jiki da gashi din ai. Duk ɗaya ne ai. Na'am.
A game da wannan ayar na wala taqrabu zina
Eh.
na ji wani malami suna magana kan cewa ya kawo kan cewa wala taqrabu wannan ɗin nan wawun nan na farko yana kamar aka ne na farko a ayatul baqara nan kamar yadda yake huwa azan fa tazala min sa'a bil wala taqrabu hunna doka ce sai danganta ta kaman da wala taqrabu zina.
Eh.
Na ce ba tunda zina an ce wala taqrabu hunna, ana nufin ba zai yi kai abin da zai jawo kai zina ba, haka ma mace ba za ka zo kusa da ita. Ya wannan taqrabu yake da wancan?
Ai darasin yau ya isa ka karyata shi. Da darasin yau zaka karyata shi. Annabi ta ce, a Aisha ta ce annabi yana umarta ta fa attazuru fa yubashiruni wa an ha'id. Wa aka saukarwa ayar wala taqrabuhunna? Bai fahimce ta ba ne? Ba annabi aka saukarwa ba? Bai fahimce ta ba ko ya fahimta? To To kenan mal muradu bil qurbi fil aya sai zanto al muradu bil qurbi al jima'. Yaso da dama Ubangiji ke kawo kinaya baya fito da abu sarari, ko ba haka ba? Al'ana bashiruhunna, lokacin masu itikafi da aka ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sannan kafin wannan masu azumi aka ce da rana kar ku kusanci matan ku sai dai da daddare. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Me ake nufi da al-mubashara a nan gurin? Kawai mutum ya rango matar banda saduwa? Kaga jima'i ake nufi, amma sai a kawo mubashara. Kamar yadda nan al-qurb an kawo shi ana nufin jima'i. Wala taqrabuhunna bi ma'ana la tujami'uhunna hatta yatahurna.
Malam, kenan a Nana tawa ne aka yi.
Ban ji ba.
Nana tawa ne aka yi.
Kamar ya Nana tawa?
A wasu annaka al-mahidi ko hada fa tazilin nisa fil mahidi. Ba shi ne yake kawo a kar a yi jima'i ga yin jima'i.
Kamar yaya? Jimla ta farko fa tazilun nisa fil mahidi.
Yawwa.
To
Ba ita ce take hana yin jima'i ba.
tana hanawa,
Yawwa, shi ne ce ta biyun kuma Nana tawa ne aka yi.
ba Nana ta ba, taukidi. Yawwa, taukidi ne. Amma abin da yasa ba za a iya sallama taukidi ne gaba ɗaya, mai da almahis?
Wurin da ya ayatan yake faɗa ba.
To a wani zancen ba, a wani zancen fa. To kaga shine rigimar. Wannan almahid zai iya zantowa maf'il ne, wanda almahid asalinsa mahayid ala wazni maf'il. Duk kalmomin da ke zuwa kan wazanin maf'il kuma ko su zanto ismu makan ko su zanto ismu zaman ne, wani lokacin su zama masdari. Kamar yanzu misali ɗauki kalmar masjid ala wazni maza maf'il, sai zanto ismu makan, yani makanin lisujud kenan, ko ba haka ba? Sannan zai iya zantowa kuma ismul ala ne, al'alatu allati yusjadu biha kenan, wato abin da kake sujada da shi kaman goshi ka ya ansa sunan masjid, an gane ko, da sauransu, a da sauransu. To kuma maf'il kuma yana zuwa da ma'anar masdari, an gane ko? To ko ya zanto ismu zaman, ko ya zanto ismu makan, ko ya zanto masdar. Wanda idan ka duba littafin Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, wato Ahkamul Qur'an, wajen tafsirin wannan ayar akwai bayanai da yayi mai bankaye wanda Al-Qadi Abubakar na da ban mamaki ƙwarai da karki. Ya kawo wani istinbati a ciki ke cewa wannan ƙofar ba wanda ya riga mu kwankwasa ta, falala ce daga Allah, ba a wurin kowa na gani ba, ni na fahimta kafi na wani mai waɗansu ka'idoji na balaga masu banƙaye. Ala kulli hal, fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata fil mahidi. Sai ya zanto a nan gurin abin da ake nufi da almahid idan mun ɗauke shi a masdar, wato lokacin da jini ke fitowa, ko kuma idan mun ɗauke shi a ismu makan, ku nisance su nesanta ta wurin saduwa, ba nesanta jikin su gaba ɗaya kenan ba. Sai zanto wala taqrabuhunna hatta yatahurun taukidi ne ke na wancan zancen kenan, la taqrabuhunna qurbal jima. Ka fahimta da kyau? Na'am.
Kan karatun Qur'ani ga janaba.
Eh.
Wani hadisi ko sahihi ko da'ifi ban sani ba da yake ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban.
Sallallahu alaihi wasallam. Da'ifi ne wannan hadisin, da'ifi ne. Yace akwai wani hadisi da ake cewa annabi ya kasance yana karantar da mu Qur'ani matuƙar baya cikin janaba. Nace hadisi ne da'ifi. Na'am. Eh. Wannan matsalolin yanzu mata suna fama da su da yawa na rikicewar jinin al'adarsu, kuma abin da yake kawo haka shine sakamakon yin amfani kai ya haƙuri malam, sakamakon yin amfani da magunguna na abin nan ga sunan da suna na tsarin haihuwa, na kayyade iyali ko tsarin iyali, galibi suna rikitawa mata al'adansu, su jawo haila ba lokacinsa ba, ko su sa ya rinka zuwa ya janye, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Rana ɗaya sai ya zo da safe, ta tashi da shi ba ta yi sallan asubahi ba, ƙarfe 10 ya yanke, kuma da azhar ya sake dawowa. To a nan gurin yadda kawai za su yi su fita shine su lura da siffofin jini da aka yi bayanin su. Na farko, jinin al'ada annabi ya ce jini ne wanda yake baki, ba ja ba ne ba gaba ɗaya, yana da turkin baki. Sannan kuma jinin al'ada yana tunkudar juna wajen fitowarsa a wani lokaci. Sannan kuma jinin al'ada wato Wari. Sannan kuma jinin al'ada wani lokaci mace takan ji zafi lokacin fitarsa ko kafin ma ya fara zuwa. Wata da zaran ya rage kwana 2 ko 3 ta fara al'ada za ta fara jin ciwon ciki ko ciwon mara. To wannan alamomin kawai da aka tabbatar na jinin al'ada su mace za ta auna, in ta ga su ne tattare da wannan jini ya zama al'ada, in ba su ba ne ba kuma ba shi ba ne ba kenan. Ka fahimta? Ba lalle ne sai sun tattare gaba ɗaya ba, dan wani lokacin jinin al'ada na iya zuwa mace kawai sai dai ta ji kwararowarsa, kaga bai tunkuɗi juna ba kenan. Amma da ta lura launin sa za ta ga baki ne, ka'ida dai launin sa yana ga zama baki ne, ma'ana ba wai baki gaba ɗayansa ba, amma sirkin baki ne da shi, baya zuwa jagau haka. To wannan shine abin da mace za ta yi ta aunawa. Kuma duk matar da za ta yi amfani da magunguna waɗanda suke na ƙayyade iyali ya kamata a yi, kar a yi kai tsaye kawai mace ta je ta siyo, ko kai ka je ka sayo wa matar ka magani a kemis ka zo ka bata ba tare da shawarar likita ko gwada jikinta ba, don wani maganin yakan yi reacting a jikin mutum gwargwadon yanayin jikinsa. Da wata allura za ta dace da ita sama da a ce ta sha magani, wata magani zai dace sama da allura, wata lub zai kamata a sa mata sama da waɗannan, wata kuma duk bai dace da ita ga wannan ba. Sannan gaba ɗaya dai dama ba a yin wannan tsarin na ƙayyade iyali sai yin akwai matsaloli wanda mun sha ambata su cikin fatawa. To wannan shine abin da za a yi dan a zauna lafiya. A kasan tun da shi jinin al'ada wani abu ne Allah ya tsaro shi a jikin mace dole ya fito. To ko yaya aka hana shi fitowa, ko aka nemi ya fito kafin lokacinsa, ko aka hana shi fitowa, to kaga an canja ɗabi'ar jikin mutum gaba ɗaya, system na jikin ɗan adam an wargaza shi. Saboda haka komai na iya lalacewa. Da haka in dai ba wai wani tsari larura mai ƙarfi ba, bai kamata mutum ya hana matarsa haihuwa ba, sai fa in larura ce mai ƙarfi da ta dace da kiwon lafiyar ta ko na jaririnta, kamar yadda muka sha yin magana a waɗansu fatawoyin da ba wannan ba. Amma in ba haka ba, zaman lafiyar mace shine a barta a ɗabi'arta. An gane ko? Na'am. Eh. Wannan tambaya ce mai kyau. Da zama muka ce zance mafi inganci mai janaba za ta yi mai, za ta karanta Qur'ani, haka mai jinin haila, haka mai jinin biki. To sai yake tambayar, to karatun da za ta yi, za ta yi tilawa ne ko za ta ɗauki Qur'ani? To shi hukuncin karatun daban da sabanin da aka yi, sannan taba Qur'ani shi ma kuma sabanin da aka yi shi ma kuma yana nan. Yadda ka san a can an yi saɓani cewa za ta taba, za ta karanta ko ba za ta karanta ba, to kuma a nan ma an sake yin saɓani na za ta taba Qur'ani ko ba za ta taba ba, wanda zance mafi inganci ya halatta ta taba. Dan ba wani nassi da ya zo karar daga manzon Allah ya ce kar ta taba. Duk abin da yake nassi ko dai ya zanto bai inganta ba ko kuma ya inganta amma ba a nan ɓangaren yake ba. Misali daga cikin abubuwan da suke kafa hujja da su akwai la yamassuhu illa al-mutahharun, wanda mun sha bayani akan ta cewa wannan al-mutahharuna mala'iku ake magana akai ba mu yan adam ba. Sannan la yamassuhu lawhul mahfuz ake nufi ba shi Qur'ani ba, dan Allah ta innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kitabul maknun shine lawhul mahfuz. Da haka la yamassuhu damirin da ke cikin nan gurin yaudu ila aqrabi mazkur, zai koma ne zuwa ga lawhul mahfuz la lil qur'an al-karim. Kaga ayar gaba ɗaya kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa idan ka duba cikin littafin at-tafsir al-qayyim ibn al-Qayyim, gaba ɗaya ayar ba ta magana akan mobil adama, tana magana kan mala'iku. To sai hadisi da ya rage shine na risalan Amr bin Hazm ne, da a cikin ta ta ƙunshi kaza, ta ƙunshi kaza, akwai cewa wa Allah ya massal qur'ana illa tahirun, cewa kar wanda ya taba Qur'ani sai tahir mai tsarki. To waɗansu sai su fake da wannan sun ce annabi ya ce kar wanda ya taba Qur'ani sai mai tsarki, to da mai haila da mai biki ba masu tsarki ba ne. Qur'ani sai tahir mai tsarki. To wanda ya dogaro da karatun da muka yi shekaran jiya za mu gane cewa mai janaba mai tsarki ne, tunda annabi ya ce da Abu Hurairah innal mu'mina la yanjus, kaga mun rushe wannan maganar tasu, tunda la yanjus ko kaga ya zama mai tsarki ne kenan. Akwai bukatan yayi tsarki saboda fitowar janaba, amma shi karan kansa shi ba najasa ba ne ba. An fahimta ko? Da kuma maganar cewa lokacin da aka turo, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da sarkin Romawa, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a, wanda ke kafiri ne amma ya aika masa da aya. Idan ka ce ba dukan Qur'ani ba ne, sai mu ce me bambanci tsakanin abin da muka faɗa da zu aya da kuma duka wajen imani ko rashin yin imani. Ina fatan kun fahimta. Dan saboda haka ba nassi karar daga annabi da ya hana mai haila ko da ya hana mai biki ko da ya hana mai janaba taɓa alqur'ani. Sai dai abin da malamai suka ce an fi so in zaka taɓa Qur'ani ka taɓa shi a hali na kamala, amma in ka taɓa ba wannan halin na kamala ba haramun kai ba kai haramun ba, bisa zance mafi inganci ba kai haramun ba. Kalman tahira a can gurin kalma ce mushtarak. Abinda suka ce al-mushtarak a cikin babin usul fiqh shine dukan kalmar da za ta iya ɗaukar ma'ana sama da ɗaya.
Kaga tahir zai zanto wa muslim, tahir ya zanto tahir min al-hadath al-akbar, tahir min al-hadath al-asghar, tahir bi ma'ana kaza kaza kaza, duk zai iya ɗaukan wannan ma'ana. Ma'anoni guda huɗu baka irin jayar da ɗaya a ciki sai da dalilin khariji, in ba dalilin khariji sai ka ƙyale. Sai zanto tahir a nan gurin wa Allah ya masal qur'ana illa tahir kafiri kenan. Dama annabi ya hana a yi tafiya da qur'ani zuwa ƙasashen kafirai, idan dan in sun taba ana jin tsoron za su wulaƙanta, to kar a ba su dama su taba. Amma wanda ake sa ran shirye sa za a iya ba shi karanta, kamar yadda aka aikawa da Kaisar na Rum ya karanta dan ana fatan shiryarsa. Me? La ilaha da baya da lada, me ya amfanin karantawar? Wai na magana in mutum na da ba karanta yana da lada? Yau me ya amfanin karantawar inda ba lada? Yana da lada sosai, ba bambanci tsakanin shi da wanda yake abin nan. Wannan yake cewa wa ko wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi sallah, rafa yadayhi hiyala udunayhi, yakan daga hannayensa zuwa daidai kunnuwansa. Fa idza kabbara, idan ya kabbara, arsalahuma, sai kuma ya sauke hannayen. Wa rubbama ra'aytuhu yada'u yumnahu ala yasarihi, wani lokacin na gan shi yana ɗora hannun dama, yaminahu ala yasarihi, hannunsa da dama kan hagu dinsa. Wa wannan hadisin waɗansu suna kafa hujja da shi kan cewa ya halatta, wato an yi sadalu kenan, dan ya ce na ga annabi da ya daga hannayensa haka idan kabbara arsalahu ma sai ya sauke su. Wannan hadisin sadalu kenan. A cikin watan, a cikin na manta ko cikin watan Shawwal ne ko Zulqaida, a garin Jega can cikin jihar Kebbi, wata sun kamo wannan hadisi, ina cikin karatu aka ce to kun ce ba za a yi sadal ba, ga hadisin sadalu. To shi wannan hadisin abin da yake nuna wa shine annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi sallah yakan daga hannunsa haka, Allahu akbar, ya kabbara. Idan ya kabbara sai me? Sai ya sauke su. To idan ya sauke su ne sannan sai ya ɗauki wannan kuma ya ɗora akan wannan. Ba wai daga nan da ya haka zai haka ba. Kun fahimta da kyau? Ba wai daga yayi haka Allahu akbar je kuma zai ɗora su kan abin nan ba, sai yayi me? Idan ya Allahu akbar sai ya sauke hannayen haka, sannan sai mai yadda su haka. Wanda ƙarshen hadisin abin da ya nuna kenan. Shine tafsirin da malaman sunna suka yi masa. Amma kaga waɗansu kuma su ma malaman sunna ne sun ce a wannan yana nuna sadar kenan. Ya inganta hadisin, ya inganta. Eh?
Dangane da jinin da yake taɓa tufar mutum, a dan kamar yadda Allah ya ambaci damin masufuf ɗin nan a cikin Alƙur'ani ya zama haram ne na ko kuma to kuma in mutum ya yanka dabba daga jikinsa ya taɓa sutura.
Eh. Eh. Jinin dabba wanda ya halatta a ci, jininta ba najasa ba ne ba. Shine muka kafa hujja da abin da Abdullahi dan Mas'ud ya soke raƙuma a ranar layya, ga jini a jikinsa, tare da haka ya je ya sallah ba tare da ya wanke ba. Wannan ya nuna da a aqidar sa najasa ne, da me zai yi? Sai ya wanke. Ka fahimta da kyau? Dukkan dabba wadda take halal ne cinta, jininta ba najasa ba ne ba.
Wannan shi yana ganin haramta ne. Kamar sati da wuce jini ta wasu ma.
Eh, ko da bayan ka ta ba aka yi rauni ta ji sai jininta ya taba ka, babu laifi, jininta bai zama najasa ba.
To masa akwai wani kamar hadisin da yake cewa wannan hadisin wanda idan abin da ya yanku daga cikin dabba, idan dabbar rayayya ce abin da ya wannan jinin ko ta ba
Aha. Mhm. Haka ne. Wannan hadisin me yake magana? Ma ubina aha min alhayy fa huwa mayyit. Abinda aka ciro daga jikin dabbar sai aka ce shi ya zo mai mushe. Kasancewarsa mushe ya mayar da shi najasa? Faɗa mai ne. Kaga kasancewarsa mushe daban, ka ce najasa ne kuma sai kuma me shi kuma daban, ko ba haka ba? A ballantana wannan kai kana magana akan abin da aka yanke. Misali ka zo sa yana da tozo ɗin na baya, sai mutum ya yanki naman jikin tozon nan nashi, kaga ai za a iya sa masa magani san ya ci gaba da rayuwa, ga kuma tsoka ɗaya a hannunka. To ita ce annabi ke cewa in ka ci ka ci mushe, ita wannan tsokar ɗaya da ka ciro daga jikin abin da yake rayayye mushe ce. Ba wai na nufin jinin da ya fita ba, ba a magana akan jinin. Shi jinin an haramta wa mutum ya sha jini, shan jini haramun ne. Amma kasancewar haramun ne shan jini ba shi mai da jini ya zama najasa ba, kuma sai in kana da nassi. Ko ba haka ba? Domin la talazuma baina tahrim wa tanjis. Ko mu ce bi ta'birin awdah, ya ce dukkan kullu najisin haramun wa laysa kullu haramin najisa. Wannan ka'ida ce da take zaune da zaman kanta.
Kullu najisin haram, dukkan abin da yake najisa ne to za ka samu haramun ne. Amma walaysa kullu haramin najisa, ba dukkan haramun ne kuma ya zama najisa ba. Dan ba haka ba an haramta mana mu daura zinari mu maza, ko ba haka ba? Amma in ka taba zinari kuma ya zama zinari ya zama najisa kenan? Bai zama najisa ba, amma haramun ne kuma ka sa. Ina fatan kun fahimta. Na'am.
Wajen waƙar wakalla yana ya faɗa da muke sallah akan hadisin da yana cewa mutum ya sada zumunta kwanaki zai kwado.
Eh.
Sai wasu suka ce ya ga ayan Qur'ani da yake ce dan lokacin mutum ya ba za a sa a duba musu akan wannan suka sa suka ce ya.
Eh. Wannan ai mun sha faɗa a cikin tafsiri, ina jin kai ma kana da ƙasar ɗin, tunda dai kana ɗaukan ƙasar, lalle kana da shi. Magana hadisin Annabi da yake cewa duk mai sada zumunci za a ƙara masa kwanaki. Sai waɗansu suke gani to gashi ayar Qur'ani, to mai ayar Qur'ani ta ce? Sha ta ba za a ƙara masa ba?
Wani saka suka
A aya cewa ce kowane ɗan adam yana da lokaci kayyadajje, idan lokacin nan ya zo kayyadajje ba za a jinkirta masa ba, ba za a gaggauto shi ba kuma, ko ba haka ba? Haka aya ta ce. To lokaci kayyadajje, ai Ubangiji kafin ya halicce ka ya halicce ne ya san zan sada zumunci ko zan sada ba. Madalla. Ya kaddara cewa asalin shekarun da aka bani kaza ne, zan ƙara zumunci, zan sada zumunci sai a ƙara min kaza kuma. Kai ma za ka sada zumunci a ƙara ma kaza. To wannan abin da aka ƙara ma din idan ya zo babu ƙari babu rage, shikenan ayar sai ta ci karo da hadisin, ai ba su ci karo ba. Kaddara Allah ya rubuta 60 ne sai ya shafe ya ce kuma daga yau sun zama 100. Akwai wanda zai ce masa dan me? Dan Allah sai yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit. In ya ga dama ya shafe abu, in ya ga dama ya tabbatar da shi. La yusalu amma yaf'al, fa'alun lima yurid. Mai iko ne kan komai. Kaga ba wanda zai ce dan me zaka yi kaza, dan duka bayan sa ne mallakar sa. Na'am.
Karatun Qur'ani ne.
Eh.
Wanda ba musulmi ba da aka ba shi Qur'ani da fatan zai shiryu ne, in yana karatu yana da
A ina kai galada? Dan ya karanta Qur'ani shi ba musulmi ba ne, ba ya galada sai in ya musulunta. Eh. Wannan yana maganar cewa mutum ne jinin al'ada yanke wa matarsa, ya halatta ya kusance ta ko dole sai ta yi wanka? Wannan matsala ma ce ta saɓani. Zance mafi inganci, ko ruwa ko tsarki ta je ta yi ba ta yi wanka ba, ya halatta ya sadu da ita. Tsarki kawai ta je ta kama ruwa ba, ya halatta mutum ya kusance ta. Wannan kuma yake cewa waɗansu malamai suna ba da fatawar cewa azalu da aka ce sahabbai suna yi lokacin Annabi wai daidai yake da amfani da kondom da mata suke a zamaninmu na yau. Wannan bai kamata su faɗi haka ba ba tare da ƙarin bayani ba. Dan mai amfani da kondom idan tsakaninsa da matarsa ne kaga wani abu ne daban, in tsakaninsa da matar banza ne fa. Galibi a yau suwaye suke amfani da kondom, wanda suke da matansu ko masu matan banza? To kaga bai kamata ma ka kawo wannan fatawar ka haɗa ta da azalu ba, dan sai ta ba da wani abu daban mummuna wanda bai dace ba. Kullum idan malami zai fatawa ya lura da halayyar mutanen zamaninsa, kare ba da ƙofa a ribanci zancensa a halatta haram ko a kai zancensa inda ba nan yake nufi ba. Shi yasa wato zaka ji malamai masu hikima yawanci idan aka faɗi fatawa sai su ce wani da ya tambaya kan kaza da kaza da kaza da kaza, in kaza yake nufi to kaza ne, in ko kaza yake nufi to kaza ne, in kuma kaza ne kaza ne. Kaga sun gama. In magana kaza ta ɗauki ma'ana uku, kaga kenan wannan na nuna fatawa za ta canji har zuwa kala nawa ita ma uku. To sai su faɗi wannan ma'anonin da zancen ka zai iya ɗauka kowanne da hukuncinsa. A maimakon su faɗi guda ɗaya su ƙyale, kila a ribaci wata magana wadda taka ce a yi amfani da ita kan abin da bai dace ba. Kalimatu haqq kad yuradu bihal batil. Ka faɗi maganar gaskiya amma a nemi abin da bai dace ba da ita. An gane ko? Misali matarka an riga an auna cewa idan ta samu juna biyu nan da wata 2 masu zuwa lokaci yayi kaɗan saboda ba a daɗe da mata operation ba, bai kamata ta samu juna biyu ba har sai bayan shekara ɗaya, dan saboda lokacin nan jikinta ya koma yadda yake. Kai kuma ba za ka ce ka kasa, ba za ka sadu da iyalinka ba, kila ita kadai gare ka, kana jin tsoron ka fada cikin zina, to kaga za ka ɗauki matakai na ka sadu da ita yadda ba za ta yi ciki ba. Cikin irin wannan halin sai ka yi amfani da wani duk abin da za ka yi amfani da shi wanda zai hana ta yi ciki, kaga wannan daban. Amma idan ka ce shikenan mutane su yi amfani da condom, yanzu duk fitsarar da ake a duniya ai da wannan condom din ake. Duk matan da ke tsaya kan titi da yadda ka za ka samu da condom ɗin ta ce, saboda ta fito yawo kawai da daddare kuma ba ta so ta ɗauki AIDS. To kaga wannan bai kamata mutum ma ya haɗa wancan maganan azalu da wannan abin nan ba. Dan da zaran an ambaci condom kai ka riga ka san cewa akwai barna a ciki.
Yan dan lalacewa irin ta Najeriya, tunda yanzu arna na shugabancin mu, na NTA aka nuno ga yadda za a yi amfani da condom, ana nuna mata yadda za su yi amfani da NTA, kowa na gani a ranar Asabar wannan abin nan da suke yi. Mun kai wani mataki na abin nan, Allah ya tsare mu dai. To jama'a, sai dai mu yi haƙuri, tambayoyin ba za su iya ansuwa gaba ɗaya ba. Ba za su iya ansuwa gaba ɗaya ba. Mai tambayar ila'i, sai mu takaita daga kai shikenan.
Wato malam, tambayar da ake so game da cewa idan mutum ya yi wannan ila ya haura wa'annan adadin watanni da aka bayani a
Eh.
Akwai malaman da suke kawo cewa kamar matar ta saku, kuma sun nuna saɓani wasu.
A ba ta saku ba. Ba ta saku ba sai in yayi nufin saki, tunda da Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, sai ce fa in fa'u fa inna Allah ghafur wa ina azamu talaqa, sai in yayi nufin saki. In ko bai nufin saki ba, za a ce ba ta saku. Da haka idan mutum ya wuce wannan kwanakin, ita a lokacin nan yanci aka biya wa mace na ta ɗauke shi ta kai shi kara kotu, ta faɗa wa alkali cewa ga mijina ya kaurace mun sama da wata 4. To sai alkali ya kira shi ce je ka ci gaba da kusantar ta. In ya ce ni ba zan ci gaba da kusantar ta ba, sai ya ce to sake ta. Ya ce kuma ba zan sake ta ba, sai alkali ya sake ta a madadinsa.
Ma ba marji na hadisin da kai magana akan aure.
Wanne? A akwai cikin hadisi, ina jin ruwayar Muslim ne, ina kyautata zaton Muslim, cikin marwaitansa akwai Imam Muslim. Dan wancan ina littafin da na gani a hannunka, dan littafin da aka bani wanda aka kawo hadisin akwai marja idansa don an ambata.
Wannan bai ambata marji.
Bai faɗa ba.
To a nan bai faɗi abin nan ɗinsa ba, amma ruwayar Muslim ne abin da zan iya tunowa a halin yanzu. Na'am.
Karatu daga yau shi kenan ko kuma akwai?
Adabun Zifaf, eh? A'a, Sheikh Albani ba ta mata ba za su sa zinari ba, az-zahabul muhallaq yake magana. Zahabul muhallaq shine duk zinarin da zai kewaye jiki, kamar awalwaro kaga yana kewaye hannu, kamar zobe yana kewaye dan yatsa, kamar sarka tana kewaye wuya. To wannan shine sabanin ke tsakanin jumhurin malamai da suke ganin ya halatta mace ta sa da kuma waɗanda suke ganin ko wannan bai halatta ta sa ba. Za ta iya amfani da dukkan zinarin da bai kewaye jiki gaba ɗaya ba, amma in ya kewaye har mace ma ta shiga cikin haramci. Shine abin da shi Nasiruddin Albani ya magana akai cikin littafin sa Adabuz Zifaf. Wannan maganar kuma na ji ta tun ana ta yin ta, amma ban shiga cikin ta ba, sai dai wani lokacin kuma. Sai wani lokacin, amma yanzu ina ganin lokaci bai bana in shiga cikin ta. Wallahu a'lam. A sai kuma lokaci na gaba insha Allah, gobe idan Allah ya kai mu bayan juma'a mubasharatan zan kama hanya insha Allah. Insha Allah.